Mai shari'a John Okoro, wanda ya shirya kuma ya karanto hukuncin a ranar Laraba, ya yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamna a jihar Adamawa a tutar jam'iyyar All Progressives Congress, wato APC, Injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta shigar, a yayin da ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ta shigar na rashin cancantan kwamitin mutane biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro. Ta bayyana cewa abin da tsohon kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Barista Hudu Ari ya aikata wani aiki ne na rashin da'a da aikata laifuka masu girma. Mai shari'a John Okoro dai ya ci gaba da cewa jami'i mai tattara sakamako ne ya kamata ya ayyana wadda ya ci koko wadda ya faɗi a ɗakin tattara sakamako na hukumar zaɓe mai zaman kanta a inda aka tanadar, domin a kaucewa hargutsi da kuma rudani. To ko menene ma Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani za ta ce dangane da wannan batu, kuma yaya ta ji da wannan hukunci da mai shari'a John Okoro ya yi a kotun koli a Najeriya, wadda ta ce?
Ita kotun koli abinda ta ayyana yau na karɓe shi hannu biyu, kuma na yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya.
To ko wani kira kike da shi, Hajiya, ga magoya bayan ki, musamman 'yan jihar Adamawa?
Yadda na yi imani cewa duk abin da ya fito na karɓe shi hannu biyu, na yi imani cewa su ma hakan din yadda kotun koli ta yanke wannan hukunci, su ma sun karɓa hannu biyu.
A nasu ɓangaren jam'iyyar PDP kuwa a jihar Adamawa, wadda kotun koli ta ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin wanda shine halartaccen zababben gwamnan jihar Adamawa, cewa suka yi lallai ilahin wannan al'amari ya musu daɗi, kuma suna kira ga magoya bayan jam'iyyun adawa a jihar Adamawan da zo su haɗa kai su dunkule a inuwa guda domin a kai ga jihar Adamawa gaba. Ta bakin mataimakiyar gwamnan jihar Adamawa, Farfesa Kaleta Farauta, wadda ta ce:
Yanzu dai mun kai ga ƙarshen duk shari'a, mu zo mu haɗa hannu domin mu kacin gaba Adamawa State. Adama dai tamu ce, bamu da wata jiha fiye da Adama. Saboda haka ko da wace party ka tsaya da ka yi zaɓe, yanzu dai ga inda Allah ya kawo mu, kuma Allah ne ke zaɓen shugabanni. Yanzu dai mu zo mu haɗa hannu kamar yadda 'yan uwa za su yi wa juna, mu ka tallafi domin Adama ta samu cin gaba.
Honorable Usman Mauludu, wadda ke zama ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC a jihar Adamawan, wadda ya ce:
To alhamdulillah, mun gode a Allah, kuma muna ƙara gode a Allah, kuma mun karɓi wannan insha Allah. Kuma in Allah yarda duk abun da za a yi muna nan a jihar Adamawa, duk shawara da za a bayar na ci gaban jihar Adamawa, in Allah yarda mun gan shi za mu yi, don ba mu da inda ya fi jihar Adamawa. Allah ba mu sa'a, Allah ya ciyar da jihar Adamawa da Najeriya gaba baki ɗaya.
Su ma a nasu ɓangaren jam'iyyar PDP a jihar Adamawan, ta bakin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP a jihar, Alhaji Hamza Madagali, shi kuwa cewa yayi:
Lallai mun yi farin ciki da wannan sakamakon abun da kotu a yi yau ɗin, domin dama nasarar mu yan Adamawa ne suka bamu wannan nasara da zaɓi wannan gwamnati, sannan suka kai ƙara zuwa kotu. Wannan babban kotu ta zo ta tabbatar da abubuwan da wancan kotu ta yi gaba ɗaya, an tabbatarwa shi mai girma gwamna kujerai. To lallai wannan abu a matsayin mu jam'iyya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske.
A yanzu haka dai a jihar Adamawan wasu na murna, wasu kuma na cikin jimami tare da zulumi da tunanin cewar sun rasa dukkanin damammaki.